Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Tambaya ce muke ɗauke da ita a dangane da jaruman masana'antar Kannywood, haka zalika mawaƙa a cikin tafiyar ta masana'antar Kannywood guda uku. Wato mawaƙi na farko shine mawaƙi Hamisu Breaker, sannan muna da mawaƙi Kawu Ɗan Sarki, don kana muna da mawaƙi Auta MG Boy, wanda a wannan lokaci ake ganin cewa waɗannan mawaƙa su ne nan suke kan ƙadaminsu. Sai dai kuma an zo da wasu sababbin zartuttuka na cewa waɗannan mawaƙa su kwanta dama, har ake samun gwara-gwara, ake cewa gwara-gwarar da ba mai ba yaji. Yanayin yadda aka hango mawaƙan suna yin waƙoƙi iri-iri daban-daban wanda kuma suke nishaɗantar da mutane. Sai dai lalle babu shakka an ce mawaƙi shi ke gane mawaƙi ba mai saurara ba, in ji mawaƙan. Don haka ba sa ta mutane waɗanda suke cewa waƙoƙin wane sun fi na wane daɗi. Su dai kawai suna yi ne domin duniya ta karɓa. Inda aka yi ɓatan dabo kuma aka zamar da abun ɓadda bami, yanayin yadda ake hangen cewa bai kamata su yi wannan suɓul da bakan ba, duba da masoya su ne ƙarfin gwiwa, kuma komai da kaga ana yi domin masoya ake yin sa. Idan dai har babu masoya a al'amari, to haƙiƙa za ka ga abun baya tafiya, musamman ɓangaren fim ko waƙa. Dama da masoyan ake samu, dama da masoyan aka sanka, dama kuma da masoyan kake alfahari. To akan me zaka ce ba shine masoyinka zai gane mawaƙi kai mawaƙi bane, sai dai dan uwanka mawaƙi? To kafin ne mu je cikin labarin tsinin gadan-gadan da jin amsar tambayoyin da ake wa'annan mawaƙa, ku biyo mu da subscriber haɗe da ƙararrawa. Hakika mutane suna surukatai, haka zalika suna yaɗa jita-jitar cewa mawaƙi Hamisu Breaker ya fi kowanne mawaƙi a masana'antar Kannywood. Kuma hakika mutane suna jita-jita kuma suna yaɗa jita-jitar cewa hakika mawaƙi Auta MG Boy ya fi kowanne mawaƙi a cikin masana'antar Kannywood. Haka zalika mutane suna yaɗa jita-jita akan cewa hakika Kawu Ɗan Sarki ya fi kowanne mawaƙi a cikin masana'antar Kannywood. To ta yaya za mu yi wannan tukka warwara ta yadda za mu ganar da mutane wanne mawaƙi ne wanda yake on top kuma har yau har gobe, tunda sun ce mawaƙi shine yake gane mawaƙi ba mai saurara ba? Lallai babu shakka mu ya kamata mu warware wannan cakwakiya a tsakaninmu ta yadda za mu gane wanne mawaƙi ne ya fi masoya, wanne mawaƙi ne ya fi fitar da waƙoƙi, wanne mawaƙi ne ya fi waƙoƙi masu daɗi. Kowanne waɗannan abubuwa da na lissafo akwai mahallinsa. Za ka ga wani mawaƙin bai kai wani iya waƙa ba, amma za ka ga yana da masoya da yawa. Haka zalika yana da samun abubuwa da yawa, ayyuka irin na tallace-tallace da sauransu. Za ka ga mawaƙi ya iya kuma ya iya ɗin ya iya, duniya ma ta yarda da ya iya. To amma za ka ga baya samun ayyuka na waƙa, kuma haka zalika ba shi da masoya kamar yadda ake tunani, kuma ana jin daɗin waƙarsa. Haka zalika za ka ga mawaƙi ya iya sosai, ya iya kuma yana fitar da waƙoƙi ko da yaushe, ko da yaushe, kusan ko da yaushe, amma sai ka ga wani mawaƙi wanda sai ma kusan shekara-shekara yake fitar da waƙa, ko kuma a shekara bai fiye saki sau biyu ba, sai ga an fi son shi a dangane da wannan mawaƙi da yake sakin nashi kullum kullum. To menene abin da ya jawo wannan lamurruka suke taruwa? Waɗansu suna cewa taɓarɓarewa ce irin ta masu saurara. To su masu saurara ai ba su da wani abu in bacin yadda zuciyarsu take ja masa akalar su ce saurari waƙar ne, saurari waƙar ne, haka zalika wane ina fahimtar abin da yake cewa a waƙa, kuma ina ilmantuwa kuma ina amfanuwa. Duk dai saƙon da waƙa take turawa ba zai wuce abubuwan nan guda uku ba. Na farko ka fahimta, na biyu ka ilmantu, na uku kuma ka san maudu'in abin da aka yi waƙar domin shi. Ko da kuwa baka gane menene ake nufi ba, in dai ka gane maudu'in, to haƙiƙanin gaskiya zaka fuskanci wani abu a ciki. Don warware muku zare da abarar wannan al'amari tsakanin waɗannan mawaƙa, wane ne gwarzon har yau har gobe, kuma me ake nufi da gwarzon? Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, ku yi mana comment da liking don mu ji ra'ayoyinku akan wannan.